Ya kamata a ce mawaƙan masana'antar Kannywood sun haɗe kansu kuma sun daina biyewa waɗanda suke cece-kuce na wannan lokaci, duba da yanayin yadda aka hango irin cece-kucen da ake wa mawaƙi Hamisu Breaker, duba da irin abubuwan da suka faru da Hamisu Breaker dab da zuwan sallah. Sanin kowa ne, sani na ne, sanin ka ne cewa mawaƙi Hamisu Breaker ya sha ƙalubale kuma ya sha cece-kuce, musamman yanayin yadda wannan jarumar 'yar uwar aikinsa wanda ta fito ta yi wata babban magana a kansa, wanda ake nuna cewa ai yaudarar ta yi, wanda waɗansu mutanen suka yi ta fassara hakan da aiki. Sai yanzu mutane suka samu wayewar kai akan abin, suke cewa ashe dai gaskiya ne, hakan ya bayyana. Wanda waɗansu mutanen ba su yarda da wannan abin da ya faru tsakanin Hamisu Breaker da ita kanta jaruma Rakiya Musa ba. Sai yanzu kuma aka yarda. Yanayin yadda mutane suke cewa a baya cewa ai Hamisu Breaker shine nan ya tura wannan jaruma, wato yar uwarsa, abokiyar aikin su, duba da yanayin yadda ya ga sunansa ya ƙasa kuma ita ma sunanta ya ƙasa, akan cewa ta je ta nuna wa duniya irin yanayin yadda suke soyayya a tsakaninsu, kuma ya zo ya yaudare ta. Wannan ne ya ba mutane damar ganin cewa sun fito sun zazzagi Hamisu Breaker, wasu suna cewa abin da ya yi daidai, wasu kuma suna cewa bai daidai ba. Nan da nan sunan Hamisu Breaker ya zama shine a sama, wanda ake ta tunowa da Hamisu Breaker, ana sa tsofaffin waƙoƙinsa, ana tausayawa kuma ita kanta jarumar Kannywood ɗin, wato Rakiya Musa, wanda yin hakan ya yi matuƙar ba su ƙwarin gwiwa a dangane da lamarin abubuwan da suke gudanarwa. Sannan Hamisu Breaker ya zo saki waƙoƙinsa ba tare da ya ce uffam ba. Wannan lamari shine ya sa mutane suke tunanin cewa kamar ai akwai haɗin bakin Hamisu Breaker a dangane da wannan abu da ya faru tsakaninsa da jaruma Rakiya Musa ɗin. Tunda dai bai fito ya ce uffam ba, sai ya yi amfani ma da damarsa wajen ganin cewa ya fito ya saki waƙoƙinsa a duniya wajen ganin bayyana shi abun ma bai dame sa ko ɗaya ba. Sai ake ganin cewa shine ya tura ta domin dama ta je ta yi tunda sunansa ya yi ƙasa. Sai yanzu kuma mutane suka tsinke da abin da yake faruwa. Idan shi ne ya tura ta aka je aka yi wannan, ya kamata a ce yanzu haka sun ƙara dawowa ɗaya. Ko kaɗan a waƙoƙin da ya yi ba a hango sun yi mamin tare ko da a dandalin TikTok ba, wanda ya ba da saɓanin yanayin yadda idan suna tare za a hango su a dandalin TikTok, ko da kaɗan ne za a ga yana mamin tana mamin, ko da a ce ba da ita ya bidiyon waƙar ba, wanda ko kuma ita za a hango ta ta ɗau wannan waƙa ta hau da ta yi mamin a kai. Lalle babu shakka akwai tabbacin gaskiya a dangane da abin da Rakiya Musa ta je ta faɗa a dangane da Hamisu Breaker. Idan da ba gaskiya ba ne, ya kamata a ce Rakiya Musan ta zo ta ɗau waƙa ɗaya wacce ta ji ta burge ta a waƙoƙin Hamisu Breaker, ita ma ta yi mamin kamar yadda ake yin mamin. Sai dai kuma ko kaɗan ba a ga Rakiya Musan ta zo ta yi mamin ba, sai dai masu haɗe haɗe da editing sukan yi. Duba da yanayin yadda za su ƙara jawo hankalin mutane wajen nuna cewa ai Rakiya Musan tana tare da Hamisu Breaker har yanzu. Sai dai Rakiya Musan ta riga ta banzatar da abubuwan da suke faru tsakaninta da Hamisu Breaker, ta ci gaba da uzurrukanta. Shi ma kuma ya ci gaba da uzurrukansa ba tare da ya ce uffan akan abin da ta ce a kansa ba. Za mu ci gaba da bincika muku lamarin gaskiya a dangane da waɗannan jaruman masoya guda biyu, ko kuma mu ce san ɓangare ɗaya. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking don jin Rakiya Musa ya ne menene a ranta, domin za mu so mu ji daga bakinta. Shi ma kuma Hamisu Breaker za mu so mu ji daga bakinsa. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha mai.